Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Darasul hadi wa thalathuna, darasi na 31, hajjatul wada'i, hajjin bankwana. Wannan hajjin shine hajjin bankwana. Manzo Allah zai bankwana da mutanen duniya gaba ɗaya, ya koma zuwa ga Ubangiji. Yace hajjatul wada'i, hajjin bankwana, fi sanatil ashirati, a cikin shekara ta 10 bayan hijira kenan. Hajjan nabi alaihi salatu wassalam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi aikin hajji. Hajjatan wada fi hal muslimuna, hajjin da yi bankwana da musulmai a cikinta. Walam ya hujja ba'daha, manzo Allah bai sake yin hajji ba bayan wannan hajjin. Wa kana ma'ahu nahwu min 90 alfan, tare da shi akwai misalin mutum 90,000. Wa kaɗaba fiha yawman nahari, kuma yayi huɗuba a gare su ranar yanka, shine ranar babbar sallah kenan. Kudbatu allati wadda fiha nasu, kudubar da a cikin ta ne yayi ban kwana da mutane. Wa qala fiha, manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hudubar. Wannan hudubar ita ce duk duniyar malamai, duk duniyar malaman juma'a da masu huduba, wannan hudubar ba su san wacce ta yi rabin kamar ta ba, saboda duk wani ilimin addini gaba ɗaya an tattara shi a cikin wannan hudubar, da hukunce-hukuncen addini da maslaha na cikin addini duka manzo Allah ya dunkule shi a cikin wannan hudubar. Yake cewa la'alli la alqakum, mai yiwuwa ba zan ƙara saduwa da ku ba, mai yiwuwa ba zan ƙara haɗuwa da ku ba, ba'da ami hada, bayan shekara ta wannan. Wa bayyana fiha usulal Islami, sannan ya bayyana asalin tushen musulunci, wa furu'ahu, da rabarabansa. Min ha qawluhu alaihi salatu wassalam, a cikinsa akwai faɗarsa tsira da aminci Allah sabbata gare shi, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun. Inna dima'akum, cewa jinananku, jinin musulmi, musulmi ya fitar wa dan uwansa musulmi jini, maza Allah ya ce haramun ne. Shine akwai hadisin da aka ji an ce alqatil wal maqtulu fin nari. Wa amwalakum, dukiyar musulmi, dole musulmi dan uwansa ya taimaka mai wurin kiyaye dukiyarsa, kai ya bari dukiyarsa salwanta bayan zai iya taimakon sa kar ta salwanta. Manzo Allah ya ce haramun ne. Wa a'radakum, mutuncin musulmi, kar musulmi ya bari a ci mutuncin musulmi bayan zai iya tare masa, dole sai ya taimake shi. Alaikum haramu, ya ce haramun ne musulmi ya wa dan uwansa musulmi wayannan abubuwan. Ka hurmati yawmikum hada, kamar haramcin wannan rana taku, fi shaharikum hada, a cikin wannan wata naku, fi baladikum hada, a cikin wannan gari naku. Inna linisaikum alaikum haqqan, cewa matanku suna da haƙƙi akan ku. Kowace mace tana da haƙƙi akan mijinta, kowace mace tana da haƙƙi akan mahaifinta, yayyanta, ƙannanta maza, dole su bata kariya da tarbiyya. Wala kuma alaihinna haqqan, kuma kuna da haƙƙi akan matayenku. Matayenku kuma akwai buƙatun da dole sai sun biya muku, sannan akwai buƙatun ƙannanku da yayyanku da su muku biyayya akan wani abu naku, ku mazaje ne kun fi su sani akan wa'annan abubuwan. Sannan mata da miji, dole ta namiji yana da haƙƙi akan wannan matar tasa. Innamal mu'minuna ikwatun, cewa mu'minai yan uwan juna ne. Shine zaka ga ko da yake wannan hadisi ne ma. Wala yahillu lil mar'in, baya halitta ga musulmi malu akihi, ya ci dukiyar dan uwansa, illa bi dibin, illa an dibi nafsin minhu, sai dai da jin daɗin ran dukiyarsa, ma'ana shi ya bashi kenan. Kullu kulli adama, manzo Allah ya ce dukkan kuɗin nan da kuke ganin ku daga annabi Adam kuke, wa Adamu min turabin, shi kuma Adamu daga ƙasa yake. Wannan shine yake tabbacin manzo Allah zai yi wa fati kenan a bayanin da yake musu, amma ne cikin hikima. Shine sayyidul Hakim, sayyidul ahkam, duk wani hukunce hukunce da hikimomi manzo Allah shine shugaba. Tunda ka dace ƙasa, ka san harkar birnewa ce. Sai ce kullukum li adama, dukkan ku daga annabi Adam ne, wa Adamu min turabin, shi kuma Adamu daga ƙasa yake. Inna akramakum indallahi atqikum, cewa wanda ya fi ku girma a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ba wai zaka ga wannan saboda ya fi girma, shehuwa ne, rawani wa kaza da kaza.
Amma idan bai tsoron Allah, to kai da baka da wannan rawanin ba shehi ba, kai mai tsoron Allah ka fi shi, in ji manzo Allah. Laisa li arabiyyin fadlun ala ajamiyyin, babu wani fifiko ga balarabi akan baki illa bi taqwa, sai dai da tsoron Allah. Bakin da yake da tsoron Allah ya fi farin da bai da tsoron Allah, in ji manzo Allah.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.